Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na safiyar Litinin ga kanin labaran duniya. Hukumar zaɓen Najeriya ta ce har yanzu kuɗaɗen da za ta gudanar da zaɓen 2027 ba su zo hannunta ba 'yan watanni gabanin babban zaɓen. Babban hafsan sojin Uganda ya rufe wasu manyan kafafen 'yan labarai a ƙasar, yana mai kirarin watsi da 'yancin 'yan jarida. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a girgizar ƙasar Venezuela ya haura 1,400 a daidai lokacin da masu aikin ceto ke fidda tsammanin samun masu sauran numfashi. To ga labaran kamar yadda suke. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta ce har yanzu ba ta samu kuɗaɗen gudanar da babban zaɓen ƙasar na 2027 ba daga gwamnatin ƙasar, duk kuwa da yadda ya rage 'yan watanni gabanin gudanar da wannan zaɓe. Lamarin da tuni ya haddasa cece-kuce musamman ma tsakanin jam'iyyun adawa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Ƙasa da watanni 7 ya rage gabanin babban zaɓen Najeriya na baɗi, sai dai hukumar zaɓe ta INEC ta yi ƙorafin cewa har kawo yanzu gwamnati bata fitar da kuɗaɗen shirye-shiryen tunkarar wannan zaɓe ba. Kuda ke masana irin Dr. Umar Yakubu na ƙungiyar Fiscal Transparency na ganin tun farko akwai buƙatar INEC ta sauya yanayi da tsare-tsarenta.
Duk da gwamnati na da laifi haka, amma ita ma hukumar INEC ya kamata a ce yanzu a wannan shekarar 2026 an kawo wa'yansu tsare-tsare yanda irin kuɗaɗen da suke karɓa ya yi yawa. In kin lura, duk duniya muna cikin ɗaya da ciki wanda suke kashe maƙudan kuɗi akan wannan zaɓe, kuma yawancin ayin zaɓen za ki ji ƙorafe da ƙorafe, biliyoyi ake kashewa kan zaɓe. Har yanzu a ce ana buga takardu, kuma takardun nan sai an buga su a waje, a ƙasashen waje, a zo a ce kuma sai an kai su a ɗauka jirage a dinga kai takardu. Duk ga ayyukan kimiyya da fasaha da yanzu duk za a dinga irin wannan abubuwan ba sa yi.
Jam'iyyun adawa da dama a Najeriya dai na ganin rashin fitar da kuɗaɗen gudanar da wannan zaɓe kai tsaye zai shafi sahihancin zaɓen, batun da Dr. Umar ke cewa tabbas hakan ka iya faruwa.
Eh to, a yanzu tun da lokaci ya ƙure kuma gaskiya haka ne. Dole zai kawo, saboda ba a canza irin tsarin da ya kamata ake zaɓen ba, amma kuma idan ba a ɗau mataki ba ma nan da shekara 4 a irin abin da kuma za mu koma kenan.
INEC dai na buƙatar tsabar kuɗi har naira biliyan 873 da miliyan 708 ne don aiwatar da zaɓen na 2027.
To har yau a Najeriya, hukumar kula da gogayar kasuwanci da kuma kare hakkin abokan ciniki ta Najeriya ta nuna rashin gamsuwarta game da yadda ake jan kafa wajen rage farashin man fetur a faɗin ƙasar, da cewa farashin ɗanyen mai ya yi ƙasa sosai a kasuwannin duniya. Hukumar ta yi kashedin cewa 'yan kasuwa da masu fito da mai a matatu za su iya fuskantar binciken hukuma idan har aka samu hujjojin da ke nuna suna zaluntar masu amfani da man. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan reshen jihohin Arewacin Najeriya 19 da babban birnin tarayya Abuja ta karyata ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa sojojin Amurka sun kawo ƙarshen kisan Kiristoci a ƙasar. Yayin da yake tsokaci kan wannan ikirari, shugaban kan Reverend Joseph Hayab ya jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da karkashe 'yan ƙasar, ba wai Kiristoci kaɗai ba, a jihohi da dama. Ga kaɗan daga abin da ya shaida mana.
Ina gan kaman wanda suka ba wa Trump labarin ba su faɗa mai gaskiya ba. Abin da muke so Trump ya sani shine wallahi har yanzu yan bindigan nan suna hana mutane bacci, yan ta'adda nan suna hana mutane bacci. Membobin mu na Areko da aka sace su ran Easter har yanzu suna hannun yan bindiga. Yan bindiga ma domin su nuna mana da cewa ba su jin tsoron kowa, sun sa su kwanan nan a bidiyo. Tunashe mu yaushe aka sace su, an sace su ran Easter. Su tunashe mu da cewa ana neman biliyan 1, ana neman mashin kuma ba a ba su ba. In ka lura da fuskokin su, sun riga sun shiga wahala. To idan ni a matsayin pastor zan je ce da cewa an daina kashe mutane, bayan irin waɗannan mutane ba su kaɗai ba, mutane a Kwara, mutane a Kogi da wasu jihohi suna hannun yan bindiga, kai ina gan ba daidai ba ne. Ba ni so mu mai da wannan abin ya zama kamar muhawara, a ba mu ciki. Abin da muke ce shine in akwai su suna ga Trump abin da ba gaskiya, da Allah Trump ka zo ka ji a bakin mu. Gaskiyan shine akwai mutane a hannun yan bindiga kuma har yanzu suna kan kashe mutane, ba su daina ba. Ana ƙoƙari, amma kada mu yi tsallen buga ganga tun ba mu gama yin nasara ba.
Reverend Joseph Hayab kenan. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Benue ta ce ta kama mutane 10 da ake zargi da hannu wajen kisan shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar, Alhaji Ado Ardo Risku Muhammad, tare da abokin tafiyar sa Yakubu Isa.
An kashe Muhammad da abokin tafiyar tasa ne ranar Juma'a a kan titin ƙauyen Okudu zuwa Okwacenyi da ke ƙaramar hukumar Otukpo, yayin da suke kan hanyar dawowa daga wani taron tsaro da aka gudanar a ƙaramar hukumar Ohimini.